Da zuwa.
Ya gida, ya kake?
Lafiya ƙalau wallahi, ya kike?
Lafiya lau, kwana biyu.
Lafiya alhamdulillah. Na san tun da kika ce in zo nan, to na san akwai bayani. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, ka san me yasa nace ka zo mu haɗa nan gidan?
A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tun da kika ce in zo nan, to na tabbatar akwai babban albishir.
Abin da yasa na zaɓi mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai. Saboda wannan mutumin da baba yake haɗa ni da shi. Wallahi ba san shi nake ba, kuma ya dame ni, ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zaɓi gwara mu haɗu da kai a nan gidan saboda mu tauna muhimmanciyar magana da ni da kai.
Gaskiya ne. Shikenan, babu komai. Insha Allahumma rabbi zan sanar da su. Kuma zan je in ga wasu kawu da yanda suka yi, kuma za ki ga sun zo insha Allahumma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu, kuma haƙiƙa zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki, insha Allahumma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da ni da ki in Allah ya so ya yarda. Insha Allahumma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. An yi dariya mana. Ko ba kya farin ciki ne da abin? Kuma ke kika kawo wannan albishir ɗin. Yau wutawa. To shikenan, nagode.
Ina wani?
Lafiya lau.
Ina Na gajiya.
Ina gajiya.
Maganar auren yaro.
To.
Mun riga mun kammala komi, yanzu mun ma yanke, ga kuɗi an ban. An ce in kawo.
Kaga ka bara kuɗi kawai da Allah.
To.
Ba ni nan.
Kamar yaya?
To, ya ga uban yaya za a ba uban ubanta.
Shikenan, ba komai. Duk abin da ake ciki za mu nemi ku. Kaga.
Yaya, ni fa karfa karfan nan ya ishe ni. Ba zai ni in haifi ya a ciki na a dinga mai karfa karfa ba. Ha? Haba.
Ka haifi ya cikin ka? To kai za ka yi mata wahala auren?
Yaya, abin kuɗin nan.
Ba fa zan baka ba. In aka baka da kuɗin ɗaki ma, kayan ɗaki ma za ka iya ne?
Hato ina ruwanka?
Da ruwana.
Kai dai ka bani mana.
An ki ba za a baka ba. Gashi ko ƙarf saki.
To.
Ba zan bayar ba.
Na fahimci yaya, tun da goggo ta mutu ne kake
Kai wata wani irin sakare ne, wani irin shashasha ne. Na fa fi ka tasha da kana shaye san ce dan shaye.
Yaya, ba ni kuɗin nan.
Saboda me?
Ka bani kuɗin nan yaya.
In ba haka ba.
Wallahi yaya, in baka hankali ba wallahi yarinyar nan sai an yi bikin nan an kai ta ɗauko ta.
A banza a wafi, kai ka isa.
Ya ni da yata za a yi karfa karfa. Ha? Yanzu duk garin nan yanzu akwai hanyar da bana bi da yawa saboda bashi.
Ni na ce ka ci bashin?
Yanzu so kake yi haka kawai ce ina police station gurin 'yan sanda.
Ka je mana, kai ka jiyo. Ina ruwan mu?
Ya zan yi da bashin nake bi na?
San inda za ka biya, yadda ka san yadda ka ci sai ka san yadda za ka biya. Za ka yi mun hauka.
Yaya, ni fa gaskiya kana wuce gona da iri.
Na huce.
Kana wuce matsayinka waje na wallahi. Kana wuce matsayinka Allah.
Jafaru. Kai.
Yaya.
Sai in kwaɗa ma mari.
Mariya?
Mari.
A ban da mari.
Ba ka marin ba ne?
Yaya.
Na mare ka.
Daga sakace? Ah, yaya shida.
Tashi, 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 tashi ka shiga ciki. Tashi ka shiga ciki. Tsoron ka nake ji aka gaya ma?
A'a. Shikenan. So ka ce kawai mu yi rigima da kai a yi tattare da ni a sanar da gidan ɗan da kiwana.
To ka da kyan muna.
Ah.
In kana ganin wanda za ka ɗebo na abu a jikina ka da kyan ɗin.
Shikenan.
Na ce ka da
Amma dai na ga uban da zai ɗauki yariyar na kai ta gidan miji.
Mara kunyan ƙarya, mara kunyan wofi. Ka ce da kana ji, ashe ba ka ji. Kuma ga kuɗi ba za a baka ba. Kuma sai na aurar da yarinya, in ga yadda za a yi daita. Bari in je masallaci.
Ina zuwa. Kinga, dafe wannan. Dafe su. Dafe su.
Baba, wannan kuɗin menene?
Ke da ki riƙe mana. Kin ga dai an ka kuɗin aurenki. Wannan na gudan Lukman. To yaya ne karɓi kuɗin gaba ɗaya. Ni kwandala ba a bani ba. To saboda haka akwai wani yaro Salmanu yana nan, wani gaɓo tari za ki gaishe ɗan kucishin ciki a gaba. To gaɓo ne amma akwai kuɗi. Saboda haka na karɓi kuɗaɗensa masu yawa. Abin da nake so da ke, idan ya zo ya sallama da ke kawai ki fita. Ki je ki ba shi haɗin kai, ku hira, ku yi zance, ku fahimci juna. Ke In ba kun fahimci juna ma da shi, wancan ta neman koransa za mu yi tun daga inda kuɗi suke.
Amma kuma baba, dan yaya ya karɓi kuɗin menene? Na ga da kai da yaya duk ɗaya ne.
Ki kwanta da hankalinki, me a ciki? Ni ne ubanki kuma ni ne Barau. Barau kafin lillahi, Allah na tare da ni. Saboda haka ki saki jiki da ya zo kawai ku je ku yi. Saboda haka kin gani yanzu bari in fita, zan ɗan yi likimo, in ɗan yi fakare, in duba hanyar da ba mutane da yawa, sai ɗan jin ɗan zazzaga. In wa'annan sun ƙare kina buƙata, kar ki ji kunya, yi min bayanin ƙara mita ko kuɗi. Yawwa.
Cabɗijan. Ni baba da su yi wa haka? Wallahi tallahi da shi da Salmanu ko? A daidai da su wallahi Allah. Har ya zo shi kuma zai gani.
Salamu alaikum. Wallahi ni da aka yi. Haba sweetheart. Haba sweetheart. Kinga ba ki san wani abu ba. Da san ki nake kwana, da san ki nake tashi, da san ki nake tafiya, da san ki nake shan ruwa, da san ki nake cin tuwo, da san ki nake cin gyaɗa. Komai nawa da san ki nake yi. Ke ko tsohuwa ta zan kira wani lokacin ko ta kira ni na ce Husana. Haba. Ya na ganki ranki a bace, me ya faru? Kika fito a fusace.
Kai ka fi kowa sani. Saboda tilasta min aka na fito ba don raina yana so ba. Don Allah don Annabi kai haƙuri ka daina zuwa. Wallahi tallahi ba na son ka. Akwai wanda nake so da aure. Saboda haka ya kawo kuɗin sa gidan ku. Dan Allah dan Annabi ka daina zuwa.
To amma ni gani ne me ya laifi? Lokacin akan zo ɗaura aure, ranar da za a ɗaura auren ma sai ga an fasa an yi da wani ne mai rabon. To amma wannan ɗan bakin mai kama da an ɗinke buhun, to da me ya fi ni? Da me ya fi ni? Kin ga ki bari in gwada sa'ata.
Baka da wata sa'a tare da ni. Saboda haka ka saki ka ɓata wa kanka lokacin ka a banza. Saboda haka ba na son ka. Don Allah rufe ka.
A'a ƙwarai kuwa. Wallahi bata kalli tsohon ta ba ne. Na rantse da Allah da ka san an kwato shi.
Wannan ai ba tsari ba ne. Ai sai ka samu mu ji kunya mu zama ƙananan mutane. Mutanen nan sun zo sun yi zancen aure har sun kawo kuɗin su. Kuma sannan kai sai ka zo ka ce wai akwai wanda zaka ba, haka aka yi da kai?
Wanda dai ka gaya mishi gaskiya yaya.
Ki da shiru. Yaya, ni fiyo na ƙarfin hali. Yarinyar nan fa ƴata ce. Shi kenan ni yanzu bani da iko na aure ta ga wanda nake so ni?
Kai gaskiya ce baka so a gaya maka ko?
Eh.
Kai.
Yayan kake gaya wa?
Ni za ka gaya wa?
Yayan ki ne?
Kai. Ni za shikenan lokaci yayi. Ni ba dan uwanka ba ne kenan.
Ni ban je nan ba. Amma dai ba zai yiwu ba da ana a zo min karfa karfa.
To da gidanka da dukiyarka da ƴarka da ɗanka da duk wani abu da ka mallaka muna da iko da shi. Hakkinmu ne mu magana kai.
Na yadda. Amma yadda ba ku so in zama da ku ƙaramin mutum, ni ma ka kuma da ni ƙaramin mutum. Ya na alƙawari wa wani za ku zo ku ci na canza.
Kai ka san daɗin ƴaƴa ne? Na ce ka san daɗin ƴaƴa ne?
Ni ku na daɗin su.
Idan nan yarinyar nan ta ɗauki juna biyu, tsallakewa kake ka bar gari. Ba za ka da ba sai ta haihu. Baka san ƙauri ba, baka san kayan suna ba, baka san ragon suna ba, mu muke sai yaro yayi wayo, ya zama mutum sannan kake dawa. In ka kuma yi sai ka kuma tafiya haka kake.
Na fahimce ka. Yaya kawai ka ce zuwa ka kaɗin gori. Eh, kawai abin da na fahimta kenan.
Irin gori.
Ban gane gori ba.
Wallahi abin da na fahimta, Allah ya ji kan goggo.
Amin. Amin. Ita gwaggo ai ta san gaskiya. Idan gwaggo tana da rai baka isa ta ce ai wannan din ba, ka ce ba za ka yi wallahi baka isa ba.
Amma da ba za mu karɓa ba.
An ma karfa karfan ba kuka ba, ko kukan jini za ka yi sai an aurar da yarinyar.
Allah ya ji kan goggo.
Sai an aure yarinyar nan.
Zuwa ne na fasa magana auren nan ka bani kuɗi na.
Malam Salmanu, ana fa son mutum mai haƙuri a rayuwa. Kai haƙuri mana.
Malam Barau, na fasa a bani kuɗi na.
To wai yanzu ce aka ba za a baka ba ne? Kai haƙuri zan baka kuɗinka tunda haka kake so, kawai zan baka kuɗinka kawai shikenan.
Yaushe za a bani kuɗi na?
Ka bani sati biyu ma, sati biyu rak in Allah da za ba kuɗinka. Je ka.
Malam Barau, na bambanta da sauran mutanen da kake wa walagigi a kan bashi kana wasan kura da su.
Malam Salmanu.
Sati biyu ya ma.
Sati biyu yayi, ka je zan baka sati biyu.
Barau.
Man Salmanu kenan, zancen kake so an ce da goro ya iyali.
An Barau.
Man Salmanu, kawai ka ce amin, Allah ya kai mu.
Amin, Allah ya kai mu.
To.
Sai an jima.